Da waje ado.
Kasuwa sai a sai Allah da sarki.
Ya nuna. Ya shi girma ya ba da gaba. Amma ga yayansa. Kai ba ni shakka. Ba ni faduwar gaba. Kai nuna. In ya ce ka je ba tsoro ni kai ba. In ya ce na bari sai da na guga. Ina ba ni gidan da bare. Wallahi ba tsoro na kai ba. Suna Muhammadu Rabu na gidan dage. Ka riga ni farawa. An yi kaɗan zaman shago, amma ba kai kama da gida ba. Ya sarki ma ne jikan ba jikan ba. Salamu da ana na Isa ɗan Garba kanin doka. Aljigan Bello mai gare. Aljigan Hado na Ladi gida makurdi. Ala na Ladi maganin da. Zai ne da mutanen da ga babban gaya masa ga Nura. Abin da kake mana na gode. Kada ka sarki ma ni ga ba ga Musa. Ka ba mu gana.
Kai Lado, kai Lado, ko kana ko je ka dawo ne dan guro ba.
Lokacin da ake da wako.
Wallahi tun da ake kai ta ko mun ka wallahi mun ta ta wala kaza ta ko dan guro ba.
ka maza su kan Wai.
Wallahi zamanin wata rana sai dai gobe da Allah.
Kowa ya tsufa.
Ba kara wallahi. Ba kara. Ba ban da muke sai na kara a faɗi. Kai Lado, wallahi
Sarki
Isra'ila, alam tara qul الرحمن ya tasu, الرحيم ya tasu, ya Nuhu, ya Jawailu, تمشي mulki, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi wannan yake sai abu bayan ya sa.
Aljigan malam Sani. Kana magana. Ba da goron zaka ya mu ban gaba da maduru.
Kai Lado, kai Lado. Tsoho ya ba amma zuciya ba ta kare ba ɗan goyo ba. Lokacin da ba su musha ba ƙwaya ɗan goyo ba. Ko ni maka aikata wallahi wata uba sai nan gobe da Allah ɗan goyo wannan.
Kai nuna. Amanar Isa kanin na bola. Uban duk uban Tijjani.
Allahu akbar.
Ya maza zanzanin dila. An yi kutuma turin wa rana ta yi la'asar ta kawo.
Ai,
Lado Hashan.
Kai Lado, wata Hausa sai dai gobe da Allah. Ka tuna gidan gwamna ƙwace da muka ɗan goyo ba. Mun ce duka mu kashe a kan
Ya mu koma ka huta bakin wutarta. Rana ta yi la'asar ta kawo.
An yi kala da ba za a kula ba. An yi damar kyau ba kwance.
Na tafi kwadago, na ga maza suna gudu cikin rake. Ai aka ce da ni Isa ɗan Garba.
A sana shi ya ibadallahi. Kai Lado.
Kai tsoho, hankali dai. Girma.
Da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na ɗan hoton malama na garin Katsina. Idan yanzu kuka ɗalibe mu a Jamilun Kulu TV, za ku tozali abubuwan da muke dorawa. Kuma ga mu da 'yan gidan sarkin dawa, tuna masu nan baba. Sarki Mani, wanda ma ka muku hira da shi dan lokaci baya da ya gabata. Insha Allah za ku ji daga gare su. Ko kusa mun baka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ofisa, da farko dai muna ba da haƙuri da hidimar da aka kira ka ba mu samu zuwa ba sakamakon mun bikin Hafizu mai dawa Maradi. Na riga na ansa gare shi, sannan kuma taka ta zo. To muna ba da haƙuri, muna fata ango da amarya Allah ba su zama lafiya. Kuma da an ga ta zo wannan hili da dai baba an sami mashi kiɗa, amma kai ba sami maka kiɗa ba. Wani kira gare ka ga yara matasa waɗanda in suka zo wurin kiɗe-kiɗen farauta ba su bari a yi abin yadda zai burge mutane?
To, abin da ya sa ni kiran da nake ga matasa, kullum ina cewa a ƙara shiri, a ƙara shiri. Saboda wannan hargitsin da ake yi, wannan ya kai mu wannan sanda, wannan ya kai mu wannan sara. Ba ɗabi'a ba ce irin ta tsahin mafarauta. Saboda kusan ni ma in sa kaina cikin matasa, za a ce akwai wasu abubuwa da suka ɓata mu. Gaskiya ni ina kira, ya kamata a ce su dage cin magani, ba faɗa ba ko wargi wajen wasa.
Ana ganin cewa yanzu social media yana ɗaya daga cikin abin da take so ƙwarai, kiɗe-kiɗen tauri ko in ce kiɗe-kiɗen farauta, amma kuma in aka zo tsakan fage ba a bari a yi wasan, kamar da misali irin su baba suna da asirran da za su gwada, amma idan suka zo wurin sai ya zama kamar an maida su baya, yara matasa ba su barin su gwada asirran da suke da su irin da. Wani kira gare ka ga makaɗan su kansu da idan aka zo wannan wasa su dinga ƙyale matasan su koma wurin dattawa?
Eh, to ni abin da nake kira ga makaɗa, ya kamata a ce idan dattawa suka zo, to su riƙa nuna wa matasa fa akwai iyayensu. Saboda dattawan nan idan ba ma bin su, akwai tsohon da in ya tura hular shi, ko wuta ta tashi ko hayaki ko zuma a filin, ƙarshen ta ma wasan ya ƙi yiwuwa. To su ko matasa ba su san wannan ba, in ba irin mu ba da muke bin su sau da ƙafa muke dan samun wani abu, duk da dai har yanzu mu ma ruwan bai isa alwala ba.
To shikenan, dama akwai alƙawari tsakanina da kai, ka san an ce alƙawari da ɗari da ake cika ko? To yau alƙawarin nan zai cika da alama ka daga jiki na yau ko ta ko to da alama Allah da jikin nan na babu da tabo ta tun da dai ina gaban dan dan sarki. Muna maka fata alkhairin Shamsu. Ka san an ce kowa ya rena gado ba nashi ba ne ba. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Murjanatu Mani Tsiga, sarkin dawan mutanen Tsiga, baban Nura da Murjan. Kuma alhamdulillahi mun gode ma Allah da muka fito ahalin sarki Mani Tsiga. Saboda bakin gwargwado ya tarbiyyantar da mu, kuma alhamdulillahi mun ci mun sha, mun gode ma Allah. Kuma ala kulli halin har kullum huɗubar shi ce muke bi, kuma ko yanzu alhamdulillahi. Bakin abin da Allah ya sanar da shi ya nuna mana wasu bakin gwargwado, kuma mun yi biyayya, mun bi doka, mun samu, kuma ko yanzu kuma aka kira mu muna ansa kira.
Murjanatu, kin san an ce kina za ta zamilin kullu ko? To kullu mata ta ce. Dan dai na riga na auren zobe da yayin ce zaki zo zan zo ki bani mata. Amma na riga na auren zobe, ba alƙawari ne ba, amma dai babu kishi tsakanin da kullu. Ya maganan maganin kai za a bani, tunda dai nan gidan wata gidan Alhaji Isa an kira ta, na tun maka kira ta ansa kira, kuma na san ke mara an kira ki zaki ansa kira. Ya maganan maganin kai za a bani ko?
Allah da za a baka, in Allah da ka samu ma ka gode ma Allah.
To Hajiya Murjanatu, gashi kun gaji wannan abu kuma ba ku saki wannan gado ba, wani kira gare ki ga 'ya'yan gado wanda suka gaji wannan sabga ta farauta?
Ni kira na ga 'ya'yan gado, duk wanda ya gaji wannan harka sarauta ta dawa ta 'ya'yan maharba, su riƙe ta amana. Saboda ala kulli halin iyayenmu maharba su ne 'yan gargajiya, kuma duk sanda wani abu ya taso a arewa sai an kira su. Ba ma arewa ba, daga nan har kudancin Najeriya in an kira su suna ansa kira. Saboda ni dai na tashi tun ina karama na ga mahaifina na cikin wannan harkar, kuma ko lokacin ma da yake zuwa Katsina da ni ake zuwa wasan nan sanda ake zuwa Ƙofar Soro tun ina karama.
To ke za mu za ta saban ke ma dai sababi sai da ke aka sababi lokacin sai Alhaji Isa kenan. To yanzu Hajiya Murjanatu, wannan al'amari kina so yara su gada ko kina ganin garan da gare ki?
A'a, ina.
So su gada, tun da ba wani mugun abu ba ne, abun arziki ne. Gashi ya ɗora mu a turba, kuma har yau muna kadarin arzikin magani. Har gobe da magani nike tutiya, da shi nike ci, da shi nike sha, da shi nike bukatun yara na duka da Allah ya bani.
Na samu da abu na biyun ƙarshe, tunda yanzu duniya ta zama cikin tafin hannu, tunda kin yi maganan magani, kuma mu yanzu ga mu wakilan al'umma ne, tana iya yiwuwa da kike maganan maganin nan kin jama kanki za a yi ta bugo man waya, magani, magani, magani. Wani irin magani kike ba da? Ya shafi maganin da ya shafi mata ne, ko kuwa ya shafi maganin da ya shafi maza ne, ko kuwa ya shafi wani irin magani ya kamata ki bashi?
To duka alhamdulillah, kowanne ina da na ɓangaren maza, ina da na ɓangaren mata, kuma ina da maganin kafi ne aka turo yanzu haka zan tone shi, kuma ina da maganin ulcer, maganin diabetes, hawan jini, da maganin sabara da sauransu dai, su sanyin mara, su tukurya, komi Allah ya lamunce mu, alhamdulillah.
Ya haƙuri mai to yanzu abu na ƙarshe, yanzu abu na ƙarshe, Hajiya Murjanatu, gashi da kin jero wannan magunguna, amma ban ji kin hida maganin kai ba, ko da ke an ce shi ba ku sai da sai dai ku ba da sadaka. Akwai wani babban amini na da yake ƙasar Kwatano, shi ya ce ya sha magani, ya sha magani, amma har yanzu kai bai ba kama shi ba. To ina wata rana za mu zo kafa da kafa mu kawo shi. Sannan kuma abu na ƙarshe, kina ganin ƙofa buɗe take, duk wanda ya kira mu za mu yi masanyan lamba, za mu kira ki dan buƙatar wani magani ko kuwa wannan abu?
Kowa a buɗe take. Zan baka lamba ta, duk wanda yake buƙata ya kira ni. To amma ni an haife ni a Tsiga, kuma ba na zaman Tsiga, ina zama a jihar Neja ne saboda albarkacin wannan gargajiya. Duk mai so na zai same ni a garin Lambata ne.
Wato ki ce gargajiya da ita kake ne kenan.
Ta kai ni Neja.
Shikenan, muna fata alkhairi. To muna fata alkhairi, za mu so mu ji tare da
Sunana Jamila Mani daga gidan sarkin Taurin Tsiga. Mun halarci wannan taro na gidan sarki Alhaji Isa na Zozo. Saboda a gurguje ne muna sauri, mai gida Jamilu, mun halarci wannan taro. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa a tashi lafiya.
To ke yanzu tsaya ta kwarata, ai ba ta yaya zaki ba. Yanzu ka yanke ta ga sarki da shi da alƙawari, shi sarki da alƙawari tsakanin mu da shi gashi. Ya magana ke ba da maganin, kina ba da koko ke dai kin haƙura kin ban babbar yaya?
Ina ba da amana, ka san an ce yaro ka bi ubanka ka samu tambayar kakanka. Uban wani baya baka magani kai suna. Gado girman Allah, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Har gobe mun san wasu abubuwan in an tambaye mu.
Wato ke ma da inda ta gaba ta sha ruwa nan ta ba za ta sha kenan. To ke a labarin gadon, kina so 'ya'yanki da jikoki su gaji wannan abu ko gadon da ya tsaya iya gare ki?
Ina so mana su gada insha Allah, da jikoki da 'ya'ya da tattaɓa kunne.
To yanzu Jamila, an sani gidanku da tauri, kuma gashi ban sani ba ko ke kaɗai ce wurin mijinki yanzu aka maki kishi, ko da ke yanzu na kina tare mijinki wada, ina fahimce ki.
Sosai ma.
In ma tsaya ta kama shi ya koma ki lallabe shi bisa gado yake da koma kaman yaki, kina iya haka?
Ko kai nan da kake sarki ina iya tare ma.
Da shi kenan, muna godiya ga Jamila, Allah ya sa a koma gida lafiya.